Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki mai cikakken iko a cikin komai. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya aiko bawansa annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, wanda ya ɗaura ya riƙa aiko annabawa da manzanni a cikin kowace al'umma domin gargaɗi da wa'azi da karantar da su su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, kuma a tsoratar da su ainihin wato daga bautar wannan Allah kowane ne ko mai ne. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wannan wanda yake saukar da ruwa daga sammai yake raya ƙasai da su bayan ƙasar ta mutu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, shi kaɗai ne bai da abokin tarayya. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin ikonsa da amincewarsa ya tattaro mu zuwa wannan rana, zuwa wannan masallaci, ranar da musulmai suke tattaruwa a masallatayya mabambanta domin gabatar da wannan ibada ta sallar Juma'a. Muna roƙonka ya Allah ka anshi wannan ibada da za mu yi da kuma sauran ibadodi da muke yau da kullum. Muna roƙonka ya Allah ka yi gafara da rahama da jin ƙai zuwa ga bayinka wayanda ainihin wato kai musu rasuwa. Idan namu lokaci ya yi na mutuwa, Allah ya kai muna arziki na cikawa da imani. Ya ku bayin Allah, huɗubar mu yau tana magana ne akan ma'anar gaibi kamar yadda ya zo a cikin littafin Allah mai tsarki shine Alƙur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma ta gaib ta zo a Ƙur'ani a wurare mabambanta. Allah subhanahu ta'ala ya yi bayanin wannan kalma idan mai karatu ya buɗe Ƙur'ani a sura ta 2, suratul Baqara. Allah subhanahu ta'ala yana cewa, yana ba da ainihin wato siffofi na muminai mutanen kirki salihai bayin Allah, su ne wayanda suka yi imani da al-ghaib, abin da ya koyo gare su wanda ba su gane shi ba amma sun yi imani da shi. Malamai zarata na tafsiri suka ce wannan yana nufin kamar aljanna da aka baka labari, ai baka ga aljanna ba amma faɗa maka an kai ita ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da ita har ka ji kana shauƙi kana so Allah ya sanya ka aljanna. Muna roƙonka Allah Ubangiji ka yi muna arzikin shiga aljanna. Kamar wuta, ana ta baka labarin wuta, azaba da za a yi a kiyama wadda za a yi ma 'yan wuta lugudan azaba, an baka labari, amma har yanzu ai a garin ku wani bai zo ya ce muku na mutu ba, na zo Allah ya sani wuta na dawo yi muku bayanin wuta wadda take, ko kai ka zo gani ka dawo, amma 100% ka yi imani da ita, ka gazganta wannan magana ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gazgata abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗi maka a ainihin wato Qur'ani tare da baka gani ba amma ka yi imani. Allah ka ƙara muna imani. Kuma suna tsayar da sallah. Yana daga cikin siffofi na muminai tsayar da sallah. Ba a yi sallah ba, a tsayar da sallah cikin lokaci. Wata matar aure ta yi ƙarar mijinta cewa bai sallah, sai aka tafi wuri ne a bincika shi, ya labari an matarka tana ƙalubalantarka ta baka sallah, sai ce a yana sallah, illa dai wani lokaci yana ɗan tsallakewa. Kaga sallar kamar ba a yi, wanda zai yi sallah azhar sai ya ga rama ya yi la'asar, in ya yi magariba kila ba zai yi isha'i ba, yana sallah wanda ya ga dama. Sallar ba ta da amfani gare ka, ba za ta amfane ka ba. Allah ka sanya mu cikin bayanka masu tsaye da sallah, kuma mu yi ta bisa karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai da Annabi ya taka abin takawa ɗaya biyu, ya karantar da sahabbai ne, ce ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. In kana sallah in ba irin ta Annabi bace, babu sallarka. Dole sai ka yi ta bisa karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe babu uzuri sai an tafi makaranta. Allah ya ce kuma daga cikin abin da mun ka ba su na arziki suna ainihin wato ciyarwa. Ina masu kuɗi? To a fitar da dukiya, dukiyar nan ta Allah ce ya baka, to ka fitar da ita ka taimaki bayin Allah. Suna daga cikin abin da Allah ya yi umarni, suna daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala yake so bayansa su yi. Amma matsalar da an yi maganar sadaka ciyarwa sai wani ce ina alhaji wani, ina wani, a kai ma kana da abin da za ka yi, fara taimaka mana kusa gare ka, suna da haƙƙi ka taimake su. Duk yadda kake ganin baka da shi, to wani in ya gane ka gani yake buƙata ta biya, yanzu zai samu wani abu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon taimaka wa junanmu. Duk wanda bai da shi, duk wanda adda shi ya yi ƙoƙari ya taimaki wanda bai da shi. In ba a baka ba kuma kai kuma ka yi hankuri, Allah ya san da kai.
Shi yake rabawa. Da ya ga dama da kai na zai ba. Kamar wata rana wani ya ce yan uwa ne sun matse shi da roƙo, kullum abu goma ya waya, wani bai da lafiya, wancan za ta wanke ɗiyarta, wani zai yi kaza. Ya ce yan uwa ne sun matse shi. Na ce Alhaji, ka gode ma Allah, da Allah ya ga dama da yanzu kai na annan kana bugawa a taimake ka. To ka ba su abin da Allah ya baka, ka ba su haƙƙinsu, ka yi hankuri. Kai ma ka sani gara ce kai na aka cewa ka bayar, da kai na za a mesuwa, kai na ka tambaya a baka. Allah ka sa mu cika da imani. Allah subhanahu ta'ala ya ce yana daga ainihin wato cikin siffofinsu sun yi imani da abin nan wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar, shine Qur'ani, da kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar kamin saukar da Qur'ani na littattafai da ainihin wato suka gabata, kuma sun yi imani cewa lallai kiyama gaskiya ce, za ta tsaya. Wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da kiyama za ta tsaya, to ba zai saɓi Allah ba, domin dole yana tunanin akwai ranar hisabi, za a zo da kai gaban Allah a tsayar da kai, a yi maka tambayoyi kan abin da ka aikata, kuma a zo da shi rubuce, babu ƙari babu ragi akan duk abin da ka aikata, za a halarto da shi gaban Allah. Ashe wanda yake da wannan babbar barazana gaba ne, ya kamata ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah domin tunanin waccan rana. Allah ka yi muna arzikin tafiya kiyama da guzuri mai kyau. Allah ya ce wa'annan kam su ne wa'anda suke kan wata shari'a daga wurin ubangijinsu, kuma su ne maba, su ne ainihin wato wa'anda suka rabauta. Allah ka sanya mu a cikin wa'annan bayi naka. A wani wuri Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa lallai gaibi na abin da ya ɓoya a sama da ƙasai gaba ɗai Allah subhanahu wataala ya san shi, ba wani abu wanda ya ɓoye wurin Allah. Ko ka faɗi ko baka faɗi ba, ko kun hito kun bayyana, ko kun shige ɗaki kun faɗi, duk abin da aka yi Allah ya sani. Yanzu ba matsalar tsaro ba, shehin malami gwaron gaji na tarar da yana huɗu ba kan matsalar tsaro. Ai wasu ne annan suna ƙwaƙƙullata a asirce, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza kan wasu bukatu nasu na duniya. To Allah ya san su, ko su wane ne, da ni da kai ba mu san su ba, amma mun yi imani akwai wani abu ƙasa wanda mu ba mu san shi ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya san shi. Allah ya san ko su wane ne a can cikin daji suna ta'addanci. Allah ya san ko su wane ne ke shirya yadda za a yi ta'addancin nan daga nan cikin birane. Allah ya sani. Allah ya sani masu mulki waɗanda adda hannu ciki. Allah ya sani talakawa waɗanda adda hannu ciki. Allah ya sani sarakuna da duk wani nau'in mutane, jami'an tsaro, duk wani wanda adda hannu ciki Allah ya san shi. Ko ba su hikarin Allah ba. To Allah kai muna maganin su. Allah duk wanda adda hannu akan matsalar tsaro ta yaƙi ci ta yaƙi canyewa, Allah ka yi muna maganin su. Allah ka kama su ya Allah, ka ji fitina da bala'i tsakankanin su ya Allah. Ba wani abu wanda ake wanda Allah bai san da shi ba. Mulkin Allah ba irin mulkin His Excellency ba ne gwamnan garinku, ba irin mulkin shugaban ƙasa ba ne, ba irin mulkin duk wani mai mulki ba ne, domin Allah ya san kowa, ya san inda kowa yake, ya san halin da kowa yake ciki. Babu wani abu wanda koya wanda ainihin wato yake ya koya ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce kuma wallahi dukkanin al'amurka gaba ɗaya wurin Allah za a komawa. Duk gaba ɗaya za a waye gare ga mu gaba Allah kiyama. Kowa ya zo, babu wanda bai nan kiyama. Kowa ya zo. Ranar nan ne za a yi hisabi. Za a ga wani ya ɗauko kaya a kan kai ne kamar ya ɗauko ‘yar jikka, wani ya ɗauko kaya kamar ya ɗauko ɗan akwati, wani ya ɗauko kaya kamar ya ɗauko shiya guda, wani ya ɗauko kaya kamar ya ɗauko gari guda, kuma duk haƙƙoƙa ne na mutane, kuma sai an biya shi ranar nan. A ranar nan baka da wani wanda zai zuwa yi maka tsaye. Saɓanin duniya, duk abin da ka yi ana iya samun wani ya maka tsaye, a ce ai ɗan ɗan wane na, ko mai gidan wane na, ko yaron wane na, su wane sun ka turo mu zo a yi mai tsaye a kashe maganan nan. Duk abin da za a yi, in kuɗi na a basuwa a kashe ta, in alfarma ta a nemi alfarma a ce a ban maganan nan. To kiyama babu haka nan, kowa ta kai ne yake yi. Mursali annabin Allah, first class annabin Allah, irin Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, a wannan wuni na alkiyama suna ta kansu. Ina labarin kai, ina labarin wani wanda ba kai ba, ina labarin wani banza bazara. Wani bai zuwa shi ma tsaye.
Ba irin shari'ar duniya ta ba a ɗebi lauyoyi a zo a yi ta turanci, gaskiya ga ta gaskiya, kilin gaskiya, a markaɗe ta, a juyi ta, a meshe ta ƙarya. Allah ka samu cika da imani. Allah ya ce to ku bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Duk wanda ka bauta ma wanda ba Allah ba, wallahi ka yi shirka. Kuma ita shirka idan aka mutu ana yin ta, Allah bai yafe ta. Mutum na iya tashi gaban Allah kiyama da nau'ukan zunubai daban-daban wayanda Allah ya hana yi, amma sai ya waye gari idan ga rahama ta Allah sai ya shiga cikin mashi'a ta Allah, sai Allah shi mai gafara. Amma da an ɗauka fayil ɗinka mushriki kake, kana shirka da Allah, ka mutu a halin shirka, to shikenan kun bata kai da Allah. Yanzu daga nan sai wutar jahannama halidi na fiha. Kuma Allah yanzu ina ma talaka ina shirka da Allah, talaka ina kai ina magana shirka da Allah. Baka da wurin kwana mai kyawu, baka cikin zaman lahiya, baka cikin kwanciyar hankali, baka da kuɗin ciwani, in baka da lahiya baka da magani, in ka zo asibiti babu magani, matsala ta yi yawa, musamman talaka irin na Najeriya, inda gaba ɗaya an rabu tsakaninmu da masu kuɗi, tsakaninmu da manyanmu, asibitinmu daban, tasu daban, shiyoyinmu daban, shiyoyinsu daban, makarantun nan ɗiyanmu daban, makarantun nan ɗiyansu daban, duk ba a tare. Kai da a irin haka don me ba za ka bi Allah ba? Ka yi tsaye ɗiyanka su bi Allah, ku samu gafara Allah. Akwai fitina irin ɗan Najeriya ka waye gari kiyama kuma a ce wuta za a kai ka saboda ka muna na aikin ka. Ai dole ka yi ma duniya kallon ta natsu ka bi Allah, domin kana ganin nan duniya in baka samu ba a je kiyama ka samu. Kuma in mun ka tafi kiyama, wanda ya fi kowa wahala duniya da an sa shi aljanna minti guda na farko a ce mai wane ya labarin wahala, ya ce wane wallahi ni ban taba wahala ba, ya mance, shikenan an samu daɗi, an samu ni'ima. Haka wancan da ya ji daɗi amma bai bi Allah ba an ka sa shi wuta, wane ya labarin daɗi, ya ce wane shi wallahi bai taɓa sanin daɗin duniya ba. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, mu sani duk abin da ya same mu daga Allah ne, mu yi imani da Allah. Ba a zuwa wurin wani neman wata buƙata irin buƙatar da ba a kai ta wurin kowa sai wurin Allah. Amma matsala ta samu wurin kasuwanci, matsala ta samu an yi maka sata, matsala ta samu kana son wata kujera ko wani abu, a ce ma wai ga wani malami can, malamin tsibbu, ko ga wani boka can wani daji ko wata alƙarya, ka fasa daji ka kutsa nan ka shiga nan, wai sai ka tafi wuri ne. Yana zaure ne shigewa ta zaune, da ya hango motar ka ta sai ce alhamdulillah, shi buƙatar ta biya. Domin me? Na ci wani ne za su sauka yanzu. To kai wanda bai da abinci wane kake tunanin shi na iya biya ma buƙatar ka, shi ga tashi lalura ta fi ƙarfi ne. Kai wallahi ka bauta wa Allah shi kaɗai. Allah ya ce kuma ku yi tawakkali ga Allah, ku sallama wa lamarinku ga Allah, ku sallama wa lamarinku ga Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. Duk abin da ya taso wallahi bai fi ƙarfin Allah ba, mu kai ƙara wurin Allah. Babu wani magani sai a koma ma Allah. Babu wani magani, duk babu wata magana, mafita ɗaya ne, shine mu koma ma Allah, mu gyara halayenmu, mu tuba zuwa ga Allah, to sai mu ga Allah subhanahu wataala ya yi mana canji na alkhairi akan matsalolin da muke fama da su. Kamar yadda kuka sani, matsaloli kuma ga sunan birjit, manya-manya da ƙanana. Allah ya ce wallahi ku yi hattara, ku shiga taitayinku. Allah subhanahu wataala ubangijinku bai zamanto ainihin wato gafalalle ba akan abin da kuke aikatawa. Duk yana nan an rubuta an aje, za ku taho kuma dole ku tafi. Allah na nan madakata yana jira. Hisabin nan gaskiya ne, kiyaman nan gaskiya ce, wallahi za ta tsaya. Tun annabi na raye ana saukar da Qur'ani, Allah ce suna ganin kiyama kamar da nisa. Allah ya ce mu kuma muna ganin ta gata nan ta kusan tsayawa. Allah ya sa mu cika da imani. Haka dai lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya halicci annabi Adam alaihi salam, Allah subhanahu ta'ala Ya ainihin wato halicci Annabi Adam, kamin shi babu wani ɗan Adam a doron ƙasa. To amma Allah ya magana da mala'iku, mala'iku suna ganin Allah ya za a halicci wani mutum a doron ƙasa wanda a doron ƙasar nan za a rinka ainihin wato zubar da jini, ana ɓanna, ana kaza kaza. Allah ya ce a ni na san abin da ba ku sani ba na gaibi. Ga ababe nan ku faɗa min sunayensu. Mala'iku suka ce ba sani. Sai Allah ya ce Annabi Adam, to ka faɗa mana sunayensu. Sai Annabi Adam ya ce wannan abu kaza ne, wannan abu kaza ne. Babu wani wuri inda za na yi ƙauyanci, ba wani wuri inda za yana yi ƙauyanci. Da ya zo ya san komi na ya san abin da aka yi da shi. Wannan kyamara ce, wannan fanka ce, ga remote ɗin kunna ta, wannan mota ce, ga komi komi ya sani. Wa ya sanar da shi? Allah. To idan Allah ya sanar da mutum abu, wannan abin yanzu ba gaibi ne. Allah a cikin ilimi ne ya sanar da wani, to yanzu ya fita. Sabanin har yanzu a wannan za ga wasu suna da awar sun san gaibi. Za a diba me zai faru gobe. Duk wanda ya ce zai diba maka abin da za a yi gobe, wallahi ya shirka da Allah. Babu mutum guda wanda zai ce ya sana abin da zai faruwa minti guda nan gaba kaɗan. Ba wanda zai ce ni na sa abin da zai faruwa bayan sallar juma'a, ba ka sani ba. Rayuwar taka gaba ɗaya ba ta tabbas, ya yi sallar gaba da kai za a yin ta ba. Malam Bashir Gana ya ba mu labari a Ghana, liman a juma'a ana huɗu ba juma'a, dan zaman nan da ake da bai wuce sakan sakan ba zuwa minti guda da ya zauna sai bai taso ba. Minti guda liman bai taso ba, minti biyu liman bai taso ba. Ladan ya tako haka a diba, ko da an ka diba ashe liman Allah ya mai rasuwa zaune. Allah ya samu cika da imani. To Annabi Adam Allah ne ya sanar da shi wayannan ababe. Kami ya sanar da shi su, to bai san wayannan ababe ba. Saboda ka ba wani wuri inda zana zama bai san wani abu ba, ko ya ƙauyaci wani abu a ce bai san shi ba. A da ya zo Allah ya sanar da shi wannan abin. Saɓanin kai kana ya shiga wani wuri ya zan ka ga wani abu baka san wanda yake ba, sai ya maka bayani ne a ce ai to ga wani abin ne yake, kai baka sani ba. Allah subhanahu ta'ala ya ce a wata aya kuma, Allah subhanahu ta'ala ya ce bai kamata, bai yiwa ga wata rayuwa ta mutu sai da izinin Allah. Muna ganewa ko? Bai yiwa wata rayuwa ta mutu sai da izinin Allah. Duk wanda ka ga ya mutu lokaci ne yayi. Bai yiwa. To kai imani da haka nan. Wanda ci mana wallahi sai na ga baya gare ka, ƙarya haka ba ka iya mini abin da Allah bai mini ba. Allah ya ce kowace rayuwa tana ainihin wato da nata ajali a wurin Allah subhanahu wataala. Ajalin nan sananne ne wanda Allah ya sanya aka rubuta shi aka aje. Wanda duk yake son ainihin wato rayuwar duniya, sakamako na duniya, shi dai duniya ɗaya ya kaso. Allah ya ce to in mun ga dama za mu bashi. Haka wani lafira yake so, shi dai lahira, to kuma shi ne aikin hankali kiyamar, saboda duniyar ba a daɗewa, 'yan shekaru kaɗan ne ta ƙare, shekara 50 60 ka mutu shi kenan. Amma kiyama aka je wuta, kullun azabar gobe wadda za a yi ta hita yau. In an tafi aljanna kullun ni'imar ƙaruwa take. Ashe wancan gidan shi ne ya kamata ka mai da hankali ka gina shi. Allah ka yi muna arzikin gyarawa kamin mutuwa mutu ɗauke mu. Haka kuma a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce mabuɗan gaibi guda biyar ne. Allah ya ce Allah subhanahu ta'ala a wurinsa ilimi yake na sa'a. Kiyama ba wanda ya san yaushe ne kiyama za ta tsaya, ba wanda ya san yaushe ne kiyama za ta tsayawa sai Allah subhanahu ta'ala shi kadai. Amma sai dai alamominta, wanda alamomin annabi ya faɗa mana su manya manya da ƙanana, yanzu an waye gari manyan sun fara bayyana. Kiyamar tana kusa ta tsaya, saboda me? Alamomi kullum ƙara bayyana su kai. Daga cikin alamominta a tuzarta amana, babu amana, babu amana. A tara mutane ka ba su amana sai ya canya amana. To shi na daga cikin alamomin amana. Yanzu nan misali wannan masallaci sai wani ya shigo sai a ruhe, Aure ya ce duk wanda bai cikin masallaci ba da shi ba aure da kuɗaɗe. Sai a ba kowane mu naira miliyan 3 3. Hannu liman. Sai to wannan kuɗi ajiya ce mun ka ba ku. Muna son kuɗin nan jima'a ta farko a watan Ramadan in Allah ya kai mu kowa ya dawo da kuɗin nan miliyan 3. Sai a rubuta suna ɗauka nan ba kowa sai a wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tau. Yanzu akalla mutum nawa za a ci wa jarabawa? Subhanallah. Baba, naira miliyan 3. Abin da wani zai fara dibi, to ai daga nan zuwa azumi akwai kusan wata 5, in don na fara ara a yi cewa ne kaza kaza shikenan. Yau 2,000, gobe 3,000, 5,000, kamin azumi ya kashe kuɗi. Saboda ka har abada bai da masallacin ka shikenan, zai canza masallaci. Wallahi malam, masu sana'a hannu suna ba mu labari, mutum ne zai anshi bashi hannunka, alkawali Allah Allah in ya albashi zai kama kuɗinka, da an yi albashi gaba ɗaya sai ya canza hanyar gaba ɗaya, ya ƙare da hanyar nan. In kai mai magana ya ga laifinka. To duk alamomi ne na kiyama ta ya kusan tsayawa. Shugabanni su zama masu bala'in cin amana. To alamomi ne na kiyama ta ya kusan tsayawa. Fasadi ya bayyana, ana iskanci bayyana ƙarara, ba a jin kunya, ba a jin tsoron Allah. To duk alamomi ne na kiyama ta kusan tsayawa. Ɗiya su tozartar da uwayensu, duk alamomi ne na kiyama fa ga nan ta kusan tsayawa. Uba ya ce yes, ɗanin ya ce no. Kun sani an kai ga wannan matakin yanzu. To wannan kiyamar Allah shi kaɗai ne san yaushe ne za ta tsaya. Allah shi kaɗai ne san yaushe ne za a saukar da ruwa. Adadin lita dubu nawa za a saukarwa a Sokoto, Allah ɗaya sani. Ai ma kuna gani, sai ka tashi daga nan Arkilla za kana Mabera, kana kaiwa rawan mai ruwa, sai ga can daga nan rawan mai ruwa har Mabera duk ruwa kai, amma nan wurin ku ba a ruwa. To wa'annan ruwan da sun ka sauka a wannan yankin, Allah ya san adadin su. Allah ya san ko lita nawa na an ka zubar. Allah ya san ko minti nawa ko awa nawa za a ɗauka ana ruwan. Shi yasa lokaci na yi da Allah ya rubuta ruwan za su ɗauke, sai ga ruwan shikenan sun ɗauke. Amma ba shi ke cewa kamar an yi ruwa an ɗauke, kamar ba ɗazu ba ne ake ruwa da kankara da komai. To wannan duk yana cikin ilimi na Allah. Kuma Allah shi kaɗai ne ya san abin da yake cikin cikin mace. Wani zai ce, a karamakallah, ai yanzu ana ultrasound a gani. Eh, to ana ultrasound a gani wani ilimi da Allah ya bayar. Me an ka gani? Akwai jariri. Ana ma yadawa a yado al'aura ta sai a gano to namiji na. To ma yaushe za a haihuwa ta? Sai a ce yana EDD. Wannan EDD din expectation ne ake yi, babu tabbas, ba likitan da zai ce maka wallahi tallahi ran 15 ga wata mata kaza ta haihuwa. Suka ce tana iya ƙara sati 2 sama ko ta rage. To aka faɗa mana yau shawarar zai mutuwa in ka san gaibi. Talaka na ko mai kuɗi ne? Mata nawa zai aure? Ɗiya nawa zai haihuwa? Ba mu ranakun da zai jinya da ranakun da yake lafiya lau. Naira nawa zai samu? Mai kuɗi na ko talaka na? To wannan fa duka Allah ya sani, duka Allah ya rubuta. Tun daga wannan rana Allah ya san an rubuta ran da za a heka talaka kake, kwayi ma tsaye cikin talauci zaka mutuwa. Allah ya ce mai kuɗi na wallahi sai ɗaya ga ya sha kwana. Wai ba wani na ba, classmate ɗina na, to ya za ka yi? Tun waccan rana an rubuto shi yana da wani abu. Malami na, a wai wani raka wa'azi, Allah akbar. Ko wanda muke secondary school shaidani na. A to saboda ya zama labi ko? Amma ai mai kuɗi na sai ya fada classmate ɗinka na sai ka zama yaro ne. Allah shi kama ma ranka ya ranka ya. Aiki ne na Allah. Yau zai mutuwa, an rubuta sai ya shekara 80, sai kaga duk classmate ne da yara ne da yara wari ne da sun ka taso tare, duk kowa ya mutu shi ɗaya nan. Shi baba ya ce wane ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu. Wani baba ya ce mini a Bukhari ajin mu primary mu 32 muke, gaba ɗaya mu biyu ɗaya muka rage, duk 30 sun mutu. Allah ne ya rubuto zai ga wannan lokacin. Allah shi kaɗai ne ya san Me wata rayuwa za ta samu gobe, shi kaɗai ne. Me wata rayuwa za ta zama gobe. Wani da asaman wata kujera, in ka ce mai shekaru kaɗa ai za ka zama gwamna, zai ce a ya shi wallahi kujerar gwamna ta ƙarfi ne. Wani da an liman ta ai wata za ka zama babban chief imam. Amma dukan Allah ya sani, Allah ya rubuta an aje lokaci ake zuwa, idan lokaci ya zo za ka zama wannan abin. Abu na ƙarshe kuma Allah ya ce ba wata rayuwa wacce ta san wace ƙasa ce za ta mutu, ina za ka mutu baka sani ba. Kawata malam, ba wanda ya san ina zai mutu kuma yaushe zai mutu, Allah kaɗai ya sani. Yanzu da Allah sai aka ce ka san za ka mutu, misali ina za ka mutuwa, za ka mutu daidai gidan ma'adanan rawun ranar Juma'a. To kaga gaba ɗaya wannan hanya sai kai cancel ɗinta, in dai sai ka zo nan ba abada ba ka zo nan balle ka mutu, dan nan sai kai wa mako ka hita can gabas ka kare da Sokoto. To amma baka sani ba, kana zaune sai ka zabo da bari in tashi ya ce fa ne, ashe wani mai tirela na ga ya can shi ko ya gangaro an yi mahaɗa nan za ka zo ya take ka, wallahi sai ka tafi ya take ka, dole ran nan za ka mutuwa. To Allah ɗaya san da haka nan, nan babu wanda ya san wane zai fara mutuwa. Sai ka dibi tsoho wanda duk ya yi mutuwa sai ka ce a baba ai ka kusan mutuwa, to yana yawa duk mu mutuwa ba shi. Allah ɗaya da sani. Mu dai Allah ko menene Allah muna roƙon ka ranar mutuwar mu Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka isa muna ranar mutuwar mu, Allah ka isa muna ranar mutuwar mu. Bi rahmatika ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على نبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وإلى صلاتكم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرين. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أما بعد، عباد الله، إن خطبتنا اليوم ما معنى الغيب كما جاء في الكتاب والسنة. قال تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وقال تبارك وتعالى أيضا: والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وقال تبارك وتعالى: ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. وقال تبارك وتعالى: قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وقال تبارك وتعالى: وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا، ومن يرد ثواب الدنيا نؤتيه منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها، ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها، وسنزيد الشاكرين. وأما في السنة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مفاتيح الغيب خمسة، إن لله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام، وما تدري ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.